To abin da yake wajibi akan kowane magidanci da Allah subhanahu wata'ala ya nufe shi da yin aure da kuma samun ‘ya'ya ko ba bai samu ba, wajibi ne ya kula da cinsu da shansu da tufatar da su da lafiyarsu da matsugunansu. Dole ne kowace mace da mutum yake aure ya samar mata da waɗannan abubuwa, ya samar mata da abin da za ta ci, ya samar mata da abin da za ta sha, ya kuma kula da lafiyar ta, ba ta da lafiya ya ba ta abin da za ta sayi magani ko ya kai ta asibiti in akwai buƙatar haka. Haka nan ya ba ta gurin da za ta zauna, ya zanto guri ne da ɗan adam zai iya zama ya rayu ba tare da ya shiga cikin wani ta matsala ba. Wannan wajibi ne da yake kan kowane magidanci, kan kowane magidanci dangane da matarsa da 'ya'yansa. Shi da abin da Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Kowanne mai wadata ya ciyar da iyalansa gwargwadon wadatarsa, wanda kuma aka kuntata masa a samun sa to ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi. Wato shi ba a ɗauke masa ciyarwa ba, sai dai kawai zai iya abin da zai yi. Wannan shine wajibi. Idan magidanci ya yi wa matarsa wani abu na ihsani kuma bayan abin da yake na wajibi, to wanda sunan shi ihsani. Ba a wato zai samu lada kuma zai ƙara kyautata zamantakewarsa da iyalinsa, kamar yadda Allah ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, wato ku yi musu kyakkyawar mu'amala ta hanyar da ta dace. Haka yana da cikin al-mu'asharatu bil ma'ruf, mu'amala da iyali mai kyau, ya zanto yana kuma kyautata musu, ba wai ya takaita akan wajibi, matuƙar yana da iko da zai yi musu wani abu na kyautatawa. Wannan da yake da mata biyu, abin tambaya da farko, shin abin da yake bawa kowace yana isatta ko baya isatta? In akwai wadda abin da yake bata baya isatta, wata kuma har yana mata yawa, wataƙila ba ta da buƙata da yawa kamar yadda wacce take da yawa, to babu shakka wannan ba daidai yake yi ba. Ya zanto zai bar wacce take da 'ya'ya ya bata abin da ba zai ishe ta ba, ita kuma wacce bata da 'ya'ya ya bata abin da wataƙila zai mata yawa ma, har tana neman kai da shi, ko dai idan ta kirki ce ta ɗauka ta kyautar, idan ba ta kirki ce wataƙila ba ta yi kasuwanci da rarar. To kaga a nan bai kyauta ba kuma bai adalci ba. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa duk wanda Allah ya bashi mata sama da ɗaya, man kana indahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati wa shiqquhu ma'il. Allah ya ce dukkan wanda yake da mata biyu ya fi karkata zuwa ga ɗayar, to zai zo rana a gobe kiyama da shanyayyen ɓangaren jikinsa ɗaya, wato zai zanto ɓangaren jikinsa ɗaya ya karkace ya shanye. To wannan ana nufin wanda zai zanto yana kula da ɗaya daga cikin matansa, yana ba ta haƙoƙinta, ɗayar kuma ya yi watsi da ita, baya ba ta haƙoƙinta. Wannan shine abin da ake nufi da karkata, ba wai karkata ta zuciya ba, ta ƙauna da soyayya. Wannan wani abu ne da mutum ba zai iya mallakar zuciyarsa a kansa ba. Wannan shine abin da Allah ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum fala tamilu kullal mayli fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya yin adalci ba tsakanin mata, wato adalci da ake nufi a nan wajen soyayya, za ku iya daidaita su wajen soyayya ba, amma kada ku karkata gaba ɗaya, zanto wannan kun watsar da ita, ba kula da ita ba, ba ta haƙoƙinta na matsayinta na mata, ita kuma waccan ta zama ita ce ‘yan lele. To wannan babu shakka mutum ya yi laifi, ya yi wa Allah laifi, kuma a ranar gobe kiyama zai girbi sakamakon wannan laifin nasa. Saboda haka idan ya zanto akwai buƙatar da ita wannan mai ‘ya'ya take da shi fiye da waccan mara ‘ya'ya, kuma ya zanto yana daidaita su a abin yadda ta buƙatar ita wannan ba ta isa wacce ta abin da, to wannan zalunci ne, rashin adalci ne, Allah ya hana. Kuma alhaki ne mutum yake ɗauka na matarsa da 'ya'yansa wanda zai biya wannan farashi ko mai tsadar gaske ranar gobe kiyama. Idan ya zanto a'a abin da yake ba su duk yana isassu, wato muƙaddara wa kowace a wata zai bata 20,000, na 20,000 ɗin zai ishe ta, wannan ma 20,000 ɗin zai ishe ta ma har yayi rara, ita wannan 20,000 ɗin zai ishe ta ita da iyalanta, wannan kuma har zai yi rara, watakila bai wuce ta ci 10,000 ba, 10,000 rara ce. To kaga a nan ba a cewa ya tauye ma wannan hakkinta, illa iyaka ya kyautata ma waccan ƙari akan wannan.
Wanda shi a nan idan yana son kyakkyawar mu'amala da Allah cewa ashiruhunna bil ma'ruf, to kyakkyawar mu'amala da matansa, to yana da kyau ya yi abin da wato kowaccensu za ta ji daɗi, kada ya abin da wata zuciyarta za ta soso, ko da kuwa bai yi wani abin da za a kira shi zalunci ba. Idan ya zanto ya ba ta haƙƙinta amma kuma waccan ya ƙara mata akan haƙƙinta, ba a cewa ya yi zalunci, ba a cewa ya cuci wani. Illa iyaka da za a ce da za ka kyautata musu su duka ɗin da ya fi, domin ka samu haɗin kansu kuma ka samu zaman lafiya tare da su. So idan har abin da yake baki yana isarki, illa iyaka kawai waccan yana ba ta fiye da buƙatarta, to kada ki ce yana zaluntar ki. Nan dai za a ce za a yi masa nasiha akan ya kyautata miki shi ke ma kamar yadda yake kyautata ma waccan. Amma idan baya isar ki, amma ita waccan kuma har yana mata rara, babu shakka wannan zalunci ne, kuma in ya tafi akan haka to yana tara wa kansa laifuffuka ne wanda ranar gobe kiyama sai ya biya farashin wannan.